Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Miƙewa Abba ya isa ɗakinsa ɗin ya buɗe galan ɗin da yake gani shine na magani. Ya ɗauko ya ce, "Khadija, kawo leda." Ba musu ta miƙe ta fito da leda ta miƙa masa ya sa a ciki sannan ya miƙa wa Samha. Cikin jin kunya ta amsa, hannunta ya riƙe suka fita tare. Yayin da yake rarrashinta ta ki saki ranki, kin ji ko? Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Dan ta miki faɗa kar ki tsangwami kanki. Kai ta ɗaga alamar to. Na fi son in ga kina farin ciki. Bari ma na miki wani albishir. Kin kusa samun ɗan uwa, abokin shawara. Mamanki na da juna. Wani irin murna Sama ta yi sosai ta manta komai ko da ta shiga motar ledar ta miƙa wa Ahmad tare da tunanin yaro ko yarinya ummanta za ta haifa. Har suka isa gida farin cikinta ya ƙi ɓoyuwa. "Fatima, baki ce min komai ba kuma idonki ya nuna min kin yi kuka." "Uncle, na kusa samun ƙani ko ƙanwa, ummata na da ciki." Dariya Ahmad ya yi tare da faɗin, "Masha Allah, ashe dai da rabon wata za ta samu ƙannai." Ne fuska ta yi, "Ba na son haka uncle, ka bari. Daman ga shi ka sa ummata ta mari na. Ai na ga alamar kin yi kuka daman, zo ki rama a jikina." Hararar shi sai sannan ta shige ɗakinta. Wannan ranar ma haka suka kasance cikin farin ciki da walwala. Sosai Ahmad yake jin daɗin Sama yadda take miƙa mishi komai, ba ta taɓa nuna gazawarta. Wannan lokacin zama suka yi kamar wasu irin mutane, ba sa gajiya da junansu, sosai suke ba wa junansu kulawa. Ko da yaushe suna shimfiɗe guda. Sun yi ƙiba gaba ɗayansu sun yi jawur. Cikin Khadija na wata 7 Ahmad da Sama suka tafi Saudiyya. Sosai suka ba wa junansu kulawa, yayin da kowanne ke jin idan babu ɗayan ba zai iya rayuwa ba. Bayan sun dawo ne soyayya suka ci gaba da zubawa gwanin burgewa. Suna dawowa babu jimawa Sama ta zana jarabawarta ta ƙarshe. A yanzu babu inda take zuwa daga gidansu sai gidan Hajja, sai kuma gidan Baba idan ya ga dama. Gidan Momi ko ta jima ba ta je ba. Ahmad ko yana samun yadda yake so sosai. Ya yi ƙiba ya zama cikakken mutum, abu ɗaya ke damunsa rashin samun wani cikin daga Samha. Har yanzu kullum cikin addu'a yake Allah ya ba su ɗan kansu yayin da ya kula Samha ko a jikinta. Yau ma kamar kullum Samha kwance a jikin Ahmad yana wasa da gashin kanta yake faɗin, "Har yanzu babu wani labari ko?" "Kamar wanne uncle?" Cikinta ya shafa ya ce, "Babu ajiya ta a nan har yanzu ko?" Jim ta yi sannan ta ce, "Laifinka ne har yanzu baka aje ba." "Ba laifina ba ne, kullum ina ajiyewa, ke ce dai ba kya karɓa." Sosai ta ji maganar ta mata wani iri don ita ma abun na damunta sai dai ba ta nunawa. Shiru ta yi tsawon wani lokaci zuwa can ta ce, "Uncle." "Na'am Fatima." Yana maganar ne yana shafa cikinta. "Uncle, tunda na ƙi karɓa, ka yi aure kawai." Jim ya yi tare da tsayawa cak, hannunsa na kan cikin nata ya ce, "Na yi aure." Hannunta ta sa ta cire nasa a ciki tare da faɗin i. Tashi ya zaune yana mai son fahimtar yanayinta. Wayarsa ta yi ƙara, ɗauka ya yi bayan sun gaisa ya sauke wayar tare da faɗin, "Mun yi baƙi. Abba ne ya ce min suna bakin ƙofar mu, je ki buɗe, bari in sa kaya na fito." Miƙewa ta ta fice fuskar ta babu walwala. Har ta fita yana kallon ta, jikinsa ne ya sanyi sosai. Jallabiya ya sa sannan ya fito falon. A kusa da Abban da take zaune kayan bacci ne a jikinta, kanta babu ɗankwali. A yadda take haka ta fito. Khadija na zaune a gefe. Wannan ne karon farko da ta zo gidansu. Cikin girmamawa suka gaisa gaba ɗayansu. Khadija ce ta kalli Sama ta ce, "Me kike ta wani zumbura baki? Idan baki yi farin ciki da zuwanmu ba, sai mu tashi mu tafi." Shi ma abban ta kallon ta ya ce, "Akwai dai abin da yake damun ki ne ko? Gashi ma ko ruwa baki ba mu ba." Miƙewa ta yi yayin da Ahmad ya riga ta miƙewa. Muryar Abba ya ji ya ce, "Zauna abinka Ahmad, ita za ta ba mu." Murmushi Ahmad ya yi yana bin ta da kallo. Ko da ta ajiye ruwan Khadija cewa ta yi, "Ba na sha. Jiyan da kike ta wani ɗaure fuska wa zai sake marmarin zuwa gidanki?" Cikin sunkuyar da kai Ahmad ya ce, "Ki sha mana, ni ne na ɓata mata rai. Fushina ne ya shafe ku." Amsar ruwan Abba ya yi daga hannun Sama tare da jan tsaki yana faɗin, Ba kya rabo da rigima mamana. Gefen Khadija ta koma ta riƙe hannunta, Umma zo mu je ciki. Zame hannunta ta daga can Dadi ya ce ku je mana. Cikin suka shiga sai dai da ƙyar take takawa tana cikin babban hijabi. Sosai gidan ya burge ta. Lallai ‘yarta na cikin jin daɗi kuma da gani ka san mijinta na ji da ita. Komai nata gwanin burgewa. Ɗakin Ahmad ne kawai Khadija bata shiga ba, duk da nacin da Sama ta yi ta mata akan ta shiga ɗin. Misalin ƙarfe 10 Abba ya ce ta fito su tafi, da ƙyar Khadija ta iya miƙewa suka fito tare da Sama. Alhaji Usman ne ya kula da yadda Sama tana ganin Ahmad ta haɗe ranta. Riƙe mata hannun ya yi yayin da suna isa bakin ƙofar ya saki hannun yana faɗin, ba kya son ki mata rakiya tunda ba ki sa hijab ba. Juyawa ta yi da saurinta yayin da suka yi waje har da Ahmad. Alhaji Usman ne ya ce wai Ahmad me ka mata ne take fushi haka? Murmushi Ahmad ya yi tare da kallonta tana tahowa ya ce, wallahi Abba magana ce kawai na ya ba ta haushi. Hannun Samha ya riƙe a daidai lokacin da take ƙarasowa ya ce mama na me ya miki ne haka? Abba shi ne yake cewa wai yana bi na ina wai yana bani ina ƙin karɓa. Mene? Cikin sauri Khadija ta shiga motar ta zauna tana faɗin, mu je rabu da zancen su ɗin nan don Allah. Ahmad goji yake kamar ƙasa ta buɗe ya shige saboda tsabar kunya. Ina jin ki mamana. Cikin yanayin shagwaɓa ta ce wai ban yi ciki ba Abba. Rintse ido Abban nata ya yi sannan ya ce wannan kuma ai na Allah ne. Zagawa yana ƙoƙarin shiga motar Sama ke faɗin, Abba na ce ya yi aure Hannunta Ahmad ya ɗan ja yana faɗin Abba wasa ne mata kawai ta ɗauka gaske ne. Zame hannunta ta cikin yanayin faɗa yayin da Ahmad ya ce wasa nake yi malama ki saki ranki. To kin ji mamana ya ce wasa yake yi ki saki ranki kin ji ko? Ku yi addu'a mu ma za mu taya ku idan kuma kun matsu idan Khadija ta haihu na ba ku ɗan. Cikin sauri Ahmad ya ce shi kenan kuwa muna so. Kawar da kai Khadija ta yi a hankali ta ce shirme kenan. Ka bar biye musu mu je don Allah. Murmushi Alhaji Usman ya yi ba za ki ba su ba. Cikin kawar da kai Ahmad ya ce mu dai Abba muna kamun ƙafa a gurinka. Dariya suka yi gaba ɗaya har da Sama yayin da Alhaji Usman ya ce yauwa Ahmad ni ne dai uban ‘yar ko ɗan ba. Ɗaurewa Khadija ta tamau har suka bar unguwar Abba dariya yake yi wa Khadija. Tana ɗaura fuska sosai cikin tsabar jin haushi ta ce, don Allah ji inda kake magana da surukinka kamar kana yi da abokinka. Ni ai yanzu su ne abokaina, Ahmad nawa ne shi ma tunda yake riƙe min yarinya da mutunci. Ina musu addu'a Allah ya ba su nasu suma idan kuma ba su samu ba har kika yaye abin da kika haifa daga lokacin har su sai na ba su daga lokacin da za su samu nasu ba za mu cire rai ba. Za ma su samu nasu ne to in ban da ma ƙosawa irin na Ahmad har yaushe aka yi abin. Mu dai mu masa addu'a amma kusan shekara 2 kenan fa. Ahmad kuwa bayan sun koma gida rarrashin Samha ya yi ta yi da ƙyar ya samu ta sauko. Bayan kwana 5 Khadija ta sauka ta samu ɗa namiji, murna gurin Usman ba magana. Samha kuwa riƙe yaron ta tamau ta ƙi ba da shi, sosai take jin tana son yaron. Haka ma Ahmad yana kallon yaron idonsa ya cika da ƙwalla sosai yake son yaron. Ranar suna ta zagayo yaron ya ci sunan Umar. Ranar suna a gida Samha ta kwana, kwananta 3 Ahmad ya zo ya ɗauke ta saboda auren Galadima da ake ɗaurawa a ranar. Ko a gurin bikin Galadima kishi ne ya ta damun Sama ganin inda matar ke shiga masa. Ganin yadda mata ke shige masa duk da yana iyakar ƙoƙarinsa wajen ƙin kula su, amma duk da haka abun na damunta. Misalin 12 suka nufo gida a mota ya kula tana cikin damuwa. Hannunta ya riƙo guda ɗaya sannan ya ce, Fatima me ke damunki? Ba komai uncle. Ba na son ɓoye-ɓoye ki gaya min. Na ce ba komai. Fatima, ko dan kin ga 'yan mata na zuwa gurina? Hawaye ne ya zubo mata a hankali ta fara sharewa. Hannunsa ya sa ya matse nata cikin nashi ya ce, don Allah ki daina damun kanki. Ina son ki babu wata yarinya a gabana ba na son kina damuwa. Irin wannan ɗan ƙaramin abun na fi son ko da yaushe ki ji ƙwarin gwiwa a kaina. Ki kuma shaide ni babu wata yarinya a gabana har gobe da jibi sai ke. Murmushi ta yi fuskar ta ɗauke da hawaye ta ce to uncle ga ta fa. Murmushi shi ma ya sannan ya ce har To uncle, gata fa. Murmushi shi ma ya sannan ya ce har ƙarshen ƙirga. Ki saki ranki domin son da nake miki na daban ne. Ya kamata ki gane. Na sani uncle, ka san abin da yake bani tsoro sai kin faɗa. Hawaye ne suka zubo mata. Uncle, har yanzu ban haihu ba. Ina tsoron kar ka ce za ka yi aure ko don ka sami yara. In ji wa ya gaya miki? Ni ba zan yi wani aure a kan haka ba. Kuma ke ma ai za ki haihu, lokaci ne bai yi ba. Haka ya ta rarrashin tare suka isa gida. Soyayya mai tsafta suke gudanarwa shi da Samha, inda aka kwashe tsawon wata 9 babu wani labari. Zuwa wannan lokacin matar Galadima ta haifi ɗanta namiji, yayin da Khadija take da ƙaramin ciki. Duk irin nacin da Ahmad da Sama suka yi akan a ba su Umar ƙi Khadija ta yi, a cewarta su bari ya ƙara girma don shekarar shi 1 da wata 3. Khadija ta samu ciki. Kuka ta yi ta yi, Ahmad na rarrashinta. Sosai Khadija take jin daɗin auren Ahmad da Sama domin ko fargaba ba ta yi akan cewa wata rana zai wulaƙanta Samha. Zancen ƙaro aure kuwa tana ji a jikinta, sai dai idan ƙaddara ce ta ƙaddaro garin aure. Sai dai in ƙaddara ce ta ƙaddaro ƙarin aure a gare shi, kuma ko da ya yi ba ta fargabar zai wulaƙanta Samha domin riƙo yake mata mai kyau tare da nuna soyayya ba ta wasa ba. Damuwar Samha ba ta ɓoyuwa, ko da yaushe cikin addu'a take. Duk da irin son da Ahmad ya yi ta haihu, nunawa yake kamar bai damu ba. Bayan wata 5 Khadija ta sake haihuwar ‘ya mace wacce aka sa wa Aisha. Sosai yarinyar take kama da Samha. Washe garin sunan Aisha Samha ta mamaye Khadija ta wuce da Umar. Gata sosai suke nuna mishi, ba ita ba, ba Umar ɗin ba. Wasa-wasa take Umar Wasa take da Umar sosai kamar ƙaramar yarinya. Guje-guje suke yayin da Ahmad kan zauna gefe yana kallon su yana murmushi. Watan Umar 8 a gidansu, ya saba sosai suke wasa har baya son a kai shi gidansu. Yayin da kullum Khadija ke faɗin kuna samun naku za mu amshe shi. Sau da yawa Sama na kuka yayin da Ahmad kan ce in dai mun samu ɗin don ta amsa ba wani abu ba ne. Yau ma kamar kullum Samha da Umar ne ke wasan guje-guje kamar yadda suka saba. Umar ne ya biyo Samha yayin da ta rugo a guje ji kake tim. Cikin sauri Ahmad ya miƙe yana faɗin yaya dai yau dai da alamar baki da ƙwari. Kanta ta dafa, uncle jiri nake gani. Kama ta ya zuwa falon yayin da Umar ya shiga shirin kuka. Kar ka yi kuka ka ji, anti ba ta jin daɗi ne, zan ba ta magani ta sha ta kwanta. Hawaye ya goge wa Umar yayin da ya ba wa Samha magani, sai dai tun bai kai cikinta ba ta kece da amai. Bayan ya gama gyara mata jikinta ya kama hannunta cikin son tabbatar da wani abu. Fita ya zuwa can ya dawo ya ɗauki jininta ya fice. Bayan kusan minti 30 ya dawo fuskar cike da fara'a yana tsananin murna, albishirinki. Lumshe idonta ta tare da miƙewa tsaye ta ce uncle, kana son ka ce min ina da ciki? Ashe kin sani daman? I, ina tunanin hakan tun wata 2 da suka wuce. Rungume ta yi yana mai sumbatar ta tare da yi mata addu'ar sauka lafiya. Wannan karon cikin bai ba ta wahala kamar wancan ba, sai dai tun da Khadija ta fahimci ciki gare ta ta ɗauke Umar. Cikin Sama bai tashi ba ta wuya ba sai da ya girma. Wani irin girma cikin ya yi yayin da Ahmad ke ba ta kulawa mara misaltuwa. Kowa ya ga cikin tausaya mata yake, kuka ne kawai ba ta yi, amma ba ƙaramar wuya ta sha ba. Ranar da ta fara jin ciwon mara, Hajja ta kira. Yayin da Hajja ta kira Ahmad a rikice ya dawo gida. Sama ya ɗauka sannan ya biya ya ɗauki Hajja suka nufi asibitin. Ko da aka shigar da ita, Zariya ya dinga yi a ƙofar, ya kasa tsaye ya kasa zaune. Ya shiga ciki ma ya kasa, yana tausaya wuyar da za ta sha. Addu'ar shi Allah ya sa ta iya. Misalin 3 na rana ya ji muryar Sama tana ƙwalla ihu. Bai san lokacin da ya shige ciki ba, kabbara ya yi lokacin da ya shiga ya ga yaran da Sama ta haifa masa guda uku a jere, maza biyu mace ɗaya. Bayan ya tabbatar da lafiyar Sama ƙalau, ya lumshe idonsa yana mai ma Allah godiya. Bayan awa ɗaya an gama shirya yaran cikin kayan sanyinsu iri ɗaya, sosai suka yi kyau gwanin burgewa. Shiga ɗakin ya sosai, cika ɗakin ya sosai ‘yan uwa da abokan arziki. Lokacin da Khadija ta kalli yaran sosai suka burge ta, a fili ta ce ikon Allah.
Bakin Samha hancin Ahmad, ai yaran ma har sun muku yawa, ku ba mu ɗaya. Ku ba mu ɗaya, ku ba mu Hajja ɗaya ita ma. Murmushi Ahmad ya yi sannan ya yi ƙasa da murya ya ce, daɗina da gobe saurin zuwa, ba wanda za mu ba wa ko yaye. Ɗaure fuska Khadija ta yi yayin da Alhaji Usman ya ce, ban ga laifinka ba Ahmad, kowa ya riƙe nasa. Tammat bihamdillah. To masu sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Wata Fitsara. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe